Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Na je ina? Ai wallahi babu inda zan ci. Na ba da cigiyar wata yarinya. Wallahi tallahi babu abin da ba da cigiyar wata yarinya ina. Ai daga yau ma ba za ku ƙara ganin ta ba, wanda zai ƙara ganin ta wallahi. Tab. Da zai ƙara ganin ta wallahi.
Wato Abubakar, kaina ya kulle. Na rasa me dalilin da yasa wannan yarinya suka ta aikata wata aikata.
Wallahi ni kankin kaina ina wannan tunanin a koda yaushe.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, could you imagine? To amma ka ni bari in daina damun kaina, ka gane Abubakar, kawai mu bar 'yan sanda su yi aikin su.
To kana tunanin idan aka bar su aiki ba za a samu wani mara adalcin a ba su cin hanci su je su sake ta ba?
A ba waye da ba ni in ɗauki kuɗi in bayar a saki Safiya, wallahi ba zan ko sisin kwabo na my penny, wallahi ba zai ciwon kai ba.
To alhajin ku fa ai zai iya ba da kuɗi.
To in ya ɗauka ya ba su wannan shi ya ga wannan, amma ni da ba zan ɗauki kuɗi na in bayar ba. Ka gane, shine kawai magana guda ɗaya, amma ba wannan ba. Na yarda da tunaninka Abubakar, kai a tunaninka da nazarinka me dalilin da yasa yarinyar ta aikata abin nan? Ni tunda na kasa ganowa.
Ni gaskiya na san akwai wani abu muhimmi da yasa yarinyar nan ta aikata wannan abun. Muhimmi akwai abin da yasa ta aikata wannan abun.
Kuma menene, insha Allah za mu sani.
Amma baka tunanin mu ma mu shiga cikin kwakwalwarta mai bincike mu gane abin da yasa ta aikata wannan abun?
Kamar ya bincike mu shiga cikin kwalwata, mu shiga cikin kwalwata kamar ya sai ka ce wasu CID.
Ai kamar yadda ita ta shiga ta fita, mu ma haka za mu shiga mu fita har mu gane abin da yasa ta aikata wannan abin.
Assalamu alaikum. Kai, ina mamanku? Ina mamanku?
Sannu.
A cikin ke na yi ne?
Lafiya ƙalau.
Na ga gawa Ummita ne a bakin ruwa.
Ummita! Ummita kika gani a bakin ruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da rai ko babu rai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ummita! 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 Bilkisu! Ai bata mutu ba. Bata mutu ba. Kai ka asibiti. Ina aka ganta? Bude ko ba buɗe ko.
Ikon Allah. Mu kuma shi kenan a haka za mu ƙare. Daga yau wannan ta mutu, gobe waccan ta mutu. Anya cikin gidan nan babu gora, babu walaki a cikin miya? Wannan wace irin masifa ce?
Hawa. Wa ne nake ta ji na ina bacci.
Ummita ce mana aka gani ga ta nan an ɗauko ta ranga-ranga, ita ba a raye ba, ita ba a mace ba, waye san ma ko ta mutu?
An ganta.
A ga zahiri an fita da ita?
Kai, an yi Hawa gidan nan ba wani abu kuwa a cikin gidan nan?
A'a, ni kin ga.
Gaskiya ina jin fa tsoro. Kar fa a zo a dinga fa zargin mu fa.
A'a, ni fa ban ce wani abu ba. Ni fa iya abin da na faɗa kenan. Ni dan kar ki je ki ƙara min wani abu.
Gaskiya da matsala. Ina jin tsoro.
Kin ga haka fa wannan yarinyar da ta mutu fa, kullum fa mafarkin ta nake. Ta taho da wuƙa, tsirara ta yo kaina za ta yanka ni. Kullum ba a cikin halin da nake kenan.
Assalamu alaikum.
Yaya?
Ya lafiya haka?
Ina fa lafiya?
Ina ko lafiya, gashi yanzu aka ga Ummita ga ta dan an ɗauko ta rangaranga an tafi da ita asibiti. Wa ya san ma ko ta mutu?
Ina? Ina?
Yanzu suka fita da ita.
Kana ji abin da nake so da kai yanzu nan ka koma ka bi su asibiti. Ka je ka ga halin da take ciki.
Ni? Ni?
I mana.
Ba inda zan je wallahi. Ba inda zan je.
Saboda tsabar rashin tausayi, yarinya ta ɓata an ganta an ɗauke ta ranga-ranga an tafi asibiti ka ce ba za ka bi su ba.
To in je in musu ne. Da dai wannan yaro ne dai nawa ɗan lele, to ba abin da ba zan yi ba. Amma ni in ni ai na gaya muku cewa ni ba na ƙaunar wata ƴa mace. Ƴa mace dai ba na son ta. To kuma yaushe zan ta mai ai.
Da ƴa mace da ɗa namiji duk ɗaya ne a wajen Ubangiji.
Hajiya jikina. Ai. Hajiya, ku kuke zancen mafarke mafarke, kun sa abin a ranku ne. Ai ni ai ba ni ne ba ko?
Gaskiya. A'a, ni na yi kuma kullum sai na ga yarinyar nan da wuƙa, saboda haka ka tafi da ɗa namiji kuma da ƴa mace duk ɗaya ne a gun Ubangiji.
Hajiya. Hajiya.
Na'am.
Sau nawa nake magana nan? Ƴa mace dai ni in je in bi ƴa mace, Allah ke yi. Wallahi ba zan ba.
Ka yi kuskure.
Da wannan ɗan shalilan nawa ne ba inda ba zan je ba ko baby?
Ka yi kuskure. Idan Allah ya jiyo lamarinsa sai ya ta dankara maka ƴaƴa mata ga yadda za ka yi.
Au, ciki ka koma?
Ba za ka fito ba?
A me zai maki?
Amma ba shi da imani wallahi tallahi. Ka fito ka bi su asibiti. Matan kuma za ka.
Watan mutumin nan mama ya rantse ba zai zo ba kenan.
Kin ga, kwantar da hankalinku. Me abin da ya dace yarinyar nan ta samu lafiya.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce.
Gaskiya Hajiya Binta, ba za mu taɓa yadda ba sai mun bi kadin abin da aka yi mata. Saboda wani dan ya gani shi ma ba zai yi ba.
Wallahi haka ne, ba za mu taɓa barin su ba. Wallahi sai mun ban mata hakinta. Ko me za a yi? Mu dai Allah ya bata lafiya kawai.
Haka yake, ina bayan ki, amma don Allah mu bari tukunna yarinyar nan ta samu lafiya.
Insha Allah mama za ta farfaɗo.
Mahmud ya ce min ya kai report gurin 'yan sanda, duk wanda yake da hannu a ciki sai an kamo shi wallahi.
Haka ne, amma ki kira Mahmud ɗin tukun.
Daidai kenan.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Yawa Mahmud, kana ji na?
Gaskiya Safiya kin cuce ni. Da kika sa ni a cikin wannan halin. Wallahi na yi da na sanin shiga maganar ki. Dama kin san cewa akwai lissafin da kike yi wanda ba wanda mu muke yi ba. Kika sa ni a ciki?
Burina ne ya cika. Ai ban ma gama cika burin nawa ba. Wai ke an gaya miki kuɗin da na baki na banza ne? Kin san ta yadda ne na same su kuwa? Ko kina ganin mijina zai iya bani wannan kuɗin ne? Rabi'a kenan, kina da aiki a gabanki.
Ni fa abubuwan nan naki fa suna ban mamaki. Yau ki faɗi wannan maganan daban, gobe ki faɗi wannan maganan daban a game da kes ɗin mijin nan naki. Ni kuma gashi kin zo kin sa ni a cikin matsala, gani a ciki dumu-dumu. Ni kuma ban san me mission ɗinki ba.
Kuma ba za ki taɓa sani ba wallahi. Har abada.
To menene ribar ki, Safiya?
Kin ga, don girman Allah ne ki ƙyale ni. A'a, idan kina da wani tunanin da zaki ki je ki, ni ma ina da wanda zan yi. A'a, duk kin wani dame ni dan Allah, kowa ya yi ta kanshi a wannan lamarin. A'a.
Haka ma za ki ce.
An faɗa. Rubbish.
Ba komai, akwai Allah. Kya ji da shi.
To ke yanzu me alaƙarki da su?
Ƙawayena ne tun muna yara.
Kin san laifin da ake tuhumarsu da shi?
A'a, ban sani ba. An ce min an kama su sai sa ma na zo nan dan na ji.
To sun yi yunƙurin kisan kai ne, sai Allah ya tona asirinsu. Ƙudurin nasu bai yiwu ba.
Ni ban san me ya faru ba. Kawai dai na ji an ce mijin Safiya ya mutu sannan kuma ya dawo.
To dai kin ji abin da ya faru da su. Idan kuma kina so ki gansu ne, za mu iya fito miki da su.
Yallaɓai, to ni yanzu idan na ce zan gansu me zan musu? Sai dai in ji maganganunsu ko kuma in musu jaje, in musu Allah ya kyauta. Ko kuma su suna da abin da za su faɗa min ban sani ba.
Hakan za a yi. Yanzu kin san me zai faru? Ki ɗan jira ni a can wajen. Ina zuwa.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta.
Yallaɓai, wallahi babu wanda muke zargi da aikata wannan laifin. Amma abin da nake so kawai mu jira yarinya dan ta farfado za ta yi bayani da kanta wanda ya mata wannan.
Dama abin da ya sa na tambaye ki, ina tunanin ko da akwai wanda kuke zargi, saboda idan mun tashi bincike zai zo mana da sauƙi.
Ba wanda muke zargi.
Ke kina ɗaya daga cikin 'yan uwan Ummita ne?
Eh, ni yar uwarsa ce.
Ko ke babarta ce?
A'a, ni ba babarta bace ba, amma niyar babarta ce.
Shikenan, da Allah ina son ganin ki a ofis, za mu ɗan tattauna akan wata magana.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta.
Zauna.
Baiwar Allah wa zai gane
Ku me kuka aikata aka kawo ku nan gurin? Ko dai kun kashe wani ne?
Wallahi Sadiya, babu wani laifin da na aikata, duk ba ga ta nan ba wacce ta ja mu.
Ke Sadiya, ba fa na son munafunci. Kina wani abu kamar baki san komai ba. Ke fa kika zo na faɗa miki duk abubuwan da ke faruwa, sai yanzu ki zo kina min wani pretending kamar baki san kowa ba. Kar ki raina min hankali mana ke mana.
Kar ki sani a cikin masifa, dan na zo kawai kin bani labari shikenan sai ki sani a cikin maganan nan?
Kai malamai, ku yi mana shiru da Allah. Ke dama kin san duk abin da yake faruwa, kika yi shiru baki faɗa mana ba.
Wallahi yallaɓai, babu abin da na sani, ni dai na san sun samu matsala na zo na sasanta su. Bayan haka wallahi babu abin da na sani ne.
Sadiya, eh haka muka yi da ke? Sadiya,
Yallaɓai, wannan fa ƙawar mu ce, wallahi babu ruwanta a cikin wannan kes ɗin, kar a sa ta a cikin masifa.
Safiya, wai haka ne?
Kar ki min haka, kar ki sani a cikin wannan masifan dan na zo daga zuwa in gan ku kawai shikenan.
Ba na son munafunci.
Safiya, kin ga karki mata haka. Ita fa ba fa ruwanta fa a cikin wannan fa matsala.
Ai sai ku.
Me yasa kike haka?
A gaskiya matarka tana ƙoƙarin cusa yarinyar nan a cikin kes ɗin nan, kuma da alamu yarinyar bata san komai akan wannan al'amarin ba. Dama na kira ka ne saboda ko za ka ce wani abu dama akan abun. Ok. Ok. Da ƙanshin gaskiya a tare da yarinyar nan. Amma ba zan bari wani abu ya shafe ta a cikin wannan lamarin ba.
Gaskiya ne.
Domin ina hango ƙanshin gaskiya a tare da ita.
Hakika. Gaskiya ne. Ni ma na fuskanci haka. Na fuskanci haka.
To ka gani ba? Abun fa abu ɗaya yake.
Gaskiya ne. Allah ya shirya mu.
Wayannan su ne za su fita night duty?
Su ne su fita.
Ok, an kafe?
An kafe. An stamp.
Ok, eh na gani.
Na stamp tun ɗazu.
Ok.
Ya mace haske
Kai, ka daina sa hannunka a nan kaji?
Yaya? Ka san wani abu? Ka san me ke faruwa? To albishi. Ya dai ta samu sauƙi, amma ka san me aka yi mata? Ashe fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe kuma? Wa ya mata fyaɗe?
Yo abun duniya, wannan abun har wani abun mamaki ne, duniyan nan da bata da tabbas bata da garanti, har dan an ma yarinyar nan fyaɗe har wani abun mamaki ne.
To ke ya aka yi ka sani, wa ya kira ki daga asibitin?
Yo zan maka ƙarya ne? Daga asibiti fa wata nurse ta kira ni take gaya mun fa. Kaga ko ai ba za ta gaya mun ƙarya ba.
Fyaɗe fa kika ci. Kai ƙarya ne wallahi. Fyaɗe?
Nurse ce fa ta kira ni da kanta fa ta kira ni take gaya mun fa.
To amma wa zai wa ƴar tatsitsiyar yarinyar nan jaririya fyaɗe?
To ni wallahi kana bani mamaki. Iyaye a cikin gida suke wa ƴaƴansu fyaɗe, bare kuma sun tsince ta a waje an yadda ita tana gararan ba. Da Allah ka je ka. To me wani abun tada hankali? Me wani abun damuwa? Faɗuwa ce fa ta zo daidai da zama. Dama an ce garin banza a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Ha? Ka san asalinta? Ya ta yaya haka ɗin ta can ɗin da ta fito ka san yaya suke so ma? To me?
Yanzu yallaɓai, ni daga zuwa sai a ce za a kama ni, laifin me na yi?
Ni ban ce kin yi laifi ba, ba na kallon ki a matsayin mai laifi. Amma bincike shi zai nuna mana komai da komai. Idan kina da laifi, za mu zauna tare da ke a nan. Idan ba ki da laifi, za ki yi free. Saboda haka, ina son ki gaya mana gaskiyar menene yake faruwa.
Ban gane in gaya maka me ya faru ba yallaɓai, ni fa na gaya ma wallahi bani da sa hannu akan lamarinsu.
Ok, to ina jin ki. Gaya mana abin da kika sani.
Ni kawai Safiya ta kira ni a waya ne, take bani labarin sun samu saɓani da mijinta, sai ni kuma na yi mata faɗa. Iya abin da na sani kenan.
Ok, ke kuma a matsayin wa da kika je raba su faɗa?
A matsayina na ƙawarta mana wanda muka yi karatu tare.
Ok, to ina jin ki.
Da na je gidanta sai na bata shawara, sai na ce mata ta ije wannan ƙudurin nata da take da shi a ranta akan mijinta, ta ije shi.
To ina jin ki, mecece shawarar da kika bata?
Na je ne akan na bata shawara akan ƙudurinta na niyyar kashe mijinta, amma sai ta hauni da faɗa cewa wai na zo ne na hana ta abin da ta yi niyya. Sai jiya ake bani labari akan ta bi uwar mijinta da wuƙa na niyyar kashe ta, kuma da na je gidan Rabi'a sai aka tabbatar min da haka. Yanzu haka ma an ce min tana hannun hukuma ne, sai yasa na zo nan.
Ya za ki ji a ranki idan Safiya ta ce ba ita ta aikata wannan abin da ake zarginta da shi ba, ke ce?
Ni kuma me zai kai na aikata haka yallaɓai? Ni ba irin ta bace.
Ke ba irin ta ba kamar yaya? Dama ita ta saba aikata kisan kai kenan?
A'a, ban taɓa gani ba kuma ban taɓa jin labari ba, amma na tabbata ba ta da imani ko kaɗan.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su ga.
Hajiya Batula, ba na son wannan maganar kowa ya sani. Hatta mahaifinta ma ba na so ya sani.
To, aiko ya zama dole mahaifinta ya sani, mahaifinta ba kika ce daman ba. Dole ku san wannan maganar.
Hajiya Batula, na kira shi, na kira shi bai ɗaga wayana ba. Ko ke za ki gwada ni?
Ya zai ɗauki wayar ki? Ni ina tunanin ma da sa hannunsa aikata wannan mummunan laifin. Hajiya Binta, tsakani da Allah ne ba ina zargin Nazifi. Gaskiyar ba ina zargin Nazifi wallahi.
Kai! Kun ga irin magana da na riƙa gaya muku ko? Idan kuna zargin wani ku sanar da mu saboda binciken mu ya zo da sauƙi. To yanzu ga irin ta nan.
Kowa ya san mai tarbiyya.
Tabbas ni ma ina zargin shi. Amma tun da ba a kama shi dumu-dumu ba, kin ga zargi ba zai yi tasiri ba.
Yallaɓai, gaskiya ina zargin Nazifi 100% kuwa.
Ba zai yiwu ba. Dole ne a bayyana shi tunda jami'an tsaro suka shigo ciki sai an bankaɗo shi ma mun tarkato ƙeyarsa mun kawo shi station. Definitely ne ba za a ɓoye wannan maganar ba.
Magana mai
Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a.
mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya.
Nasara.
Hoto kuma Yusra?
Ya mace yaya ce.
Au, ta samu wata matsalar ne?
Ya mace mun san lallai ummi ce.
Ni gaskiya ba na son hoton nan. To, ya muka iya. Shikenan Yusra, ba komai.
Magana mai yinta, mai kunyar mai
To shikenan, sai kin iso.
Mama, hoto kuma?
Amma za a fara yi mata hoto tukun kafin a yi tiyata.
Yau hoto. Na zaci wata matsala ce kuma ta ƙara faruwa.
Bilkisu.
Ya mace wannan kyautar
Allah ya baki lafiya, Ummita.
Amin, Bilkisu.
Ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kan.
Amma
A Alhaji Ibrahim, ba na zo gurinka don na hana ka ra'ayinka ba. Ni na zo ne don na fahimtar da kai. Ni a tsari na, a gani na, duk da ni na haife ta, kamata a kai ta wajen 'yan sanda a hukunta ta irin laifin da ta aikata, ta gane kuskurenta, gobe sai ta gyara.
Algaba ta malam, Safiya bata kashe kowa ba malam. Niyya aiki ba aiki ba ne. Sannan kuma kar ka manta cewa Safiya nan ba ƙaramar yarinya ce. Ƙaramar yarinya ce fa. Ta shiga wurin nan muka bata shiga wajen nan malam. Saboda haɗarin wajen malam. Ina da haɗari wajen nan. Lalatattun 'yan sanda za su iya ɓata ta.
Alhaji Ibrahim, babu wani sassauci ga mutumin da ya yi yunƙurin kashe ɗan adam. Ni gaskiya abin yi mun ciwo.
Ai kamar zan ga maka a baya malam, niyya ba aikatawa ba ne. Ka yi haƙuri.
Haba Alhaji, akwai wani mutum mai haɗari ga mutumin da ya niyya kisan kai?
Ban ƙi cewar ai mata hukunci ba. Amma dai kamar yadda ka faɗa a baya, za mu yi ƙoƙari mu ga mun fito da ita cikin yardar Allah.
To, shi ke da Alhaji Ibrahim.
Yawwa. Za mu fito da ita insha Allah.
Shi kenan. Amma ni na so a ce da na san za ka gaya min haka, to da ba zan zo ma in same ka ba, kai tsaye zan tafi ofishin 'yan sandan, yarinyar nan sai an hukunta ta.
Ai malam, ai haƙuri ake yi.
Shi kenan.
Ai haƙuri.
Ba komai.
Ko da zuciyarka.
Ba komai.
Babba.
Yarinyar nan ta ci mun zarafi.
Ba komai.
Ta yi wulaƙanta ni.
Allah ya shirye ta.
Amin.
Allah ya shirye ta malam.
Na gode malam.
Ni ma na gode.
Na gode Alhaji Ibrahim.
Allah ya saka.
Na gode madalla.
Isa lafiya.
Madalla, na gode.
Isa lafiya.
Yawwa.
Sannu.
Yau sannu.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Da Allah ina son ki ban minti 2 zan yi magana da yarinyar nan. Za ki iya tuna wanda ya miki wannan abu?
Haba mana yallaɓai. Ya kamata ka gane irin halin da take ciki yanzu. Yanzu tana cikin wani condition ne wanda ba lallai ta san ma abin da take yi yanzu.
Abokin babana ne.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya Ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai Ummi ce.